Dukkan godiya da yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna neman taimakon Allah, muna neman gafaransa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu, muna neman tsarinsa daga munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Hakanan kuma duk wanda Allah ya ɓatar, ba ka taɓa sama masa shirya. Ina shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya face Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina mai shaidawa cewa lallai bawansa, manzansa, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka, yan uwa musulmi, a mu ta yau Juma'a 27 ga watan 5, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi daidai da 29 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Taken hutubanmu shine athabatu ala dini wa asbabi, ma'ana tabbatuwa akan addini, mutum ya tabbata akan addini da kuma sababba ko kuma abubuwan da ke sa mutum ya ƙara tabbata akan addini. Wannan shine taken hutubanmu ta yau da izinin Allah ta'ala. Ɗan uwa musulmi, mun san da cewa duk wani musulmi mai gaskiya wajen imani, musulmi na gaske, to za ka same shi babu abin da ke nema face yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Damuwansa a rayuwar na duniya shine ya sami yardan Allah, bayan yardan Allah kuma ƙarshe kuma ya samu aljanna. Wannan shine wato damuwar duk wani musulmi mai hankali kuma mai gaskiya wajen imaninsa. ‘Yan uwa musulmi, al'amarin tabbatuwa akan addini da kuma mutum ya ringa jin tsoron kada ya karkace, ya sauka, ya yi derailing, ya sauka daga kan addini, to za ka samu abu ne wanda duk wani mai hankali yake jin tsoronsa. Kuma tsoron nan za ka same shi yana ƙaruwa ne, yana ƙaruwa musamman a lokacin da addini yake ƙara rauni, fitintinu suke ƙara bazuwa. To za ka samu ga duk wani mai hankali tsoron kada mutum ya sauka, kada mutum ya karkace daga hanyar Allah, to ya fi ƙaruwa a irin wannan lokaci. Shubuhohi da sha'awowi za ga sun yawa. A wannan ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suranta mana wato wahalan tabbatuwa akan addini, musamman a zamanin da fitintinu suka yi yawa. Annabi ya siffanta shi a cikin faɗinsa da ke cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wani zamani zai zo wa mutane wanda wannan zamanin za ka samu as-sabiru fihim ala dinihi, duk wanda ya haƙuri akan addini a wannan zamanin, a wannan lokacin ya yi haƙuri ya bi Allah, to Annabi ce kamar wanda yake riƙe da garwashin wuta, tamkar wanda aka sanya masa garwashi ne a hannu. Kaga yanzu ka ɗauko garwashi ka riƙe, za ga kana ka sa nan, ka sa nan, za ka dinga menene, juya shi nan da nan, the next za ka wurgar da shi. To amma sai dai shi nan, shi mutumin da ya riƙe addininsa a irin wannan lokacin, za ka ji abin zai dinga masa zafi. In ya juya nan a ce masa addini ya ce a'a, ya juya can addini ya ce a'a, ya juya can a ce addini ya ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Duk inda ya shiga a yi masa izgilanci, a yi kaza kaza, tsanani nan da nan saboda addininsa. Har ka gan shi ina suranta masa, kai, hanya ba za mu yi watsi da addinin ba kuwa? In ya zo ɓangare kaza, in aka ce addini ne Shata masa ya wato ya ja masa layi, sai ji kamar ya kauda layi ne yayi gabansa kawai. To Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, to zamanin nan zai zo wanda duk wanda ya riƙe addini a wannan zamanin tamkar wanda ya riko ne da menene? Da garwashin wuta. To ina ganin kaman wannan zamani muke cikinsa, domin za ka ga yanzu wannan zamani yanzu mutane nawa suke watsar da addininsu saboda samun abin duniya. Mutum ya fitali da faɗin Allah subhanahu wataala, ya yi fitali da faɗin manzon sallallahu alaihi wasallam, bai damu ba ko ana ha maza ha mata, in dai har zai samu abin da yake so, bai damu ya tantance haramun ne ko ba haramun ba. Sai ga ana kawo uzurori, ana kawo hujjoji, ai wallahi tsanani ne yawa, shi yasa muka sa kan a harkan kaza, harkan bokanci, harkan luwaɗi, harkan kidnapping, harkan kaza, harkan kaza da sauransu. ‘Yan uwa musulmi, wato duk lokacin da fitina, idan fitintunu suka yi yawa, to the more fitina na yawa, the more buƙatuwanmu zuwa ga sanin abin da zai tabbatar da mu akan addini, the more kuma muke buƙatansa. The more fitintunu suna canza salo, the more kuma ni da kai muke buƙatan abin da zai ƙara tabbatar da mu akan musulunci. In dai har fa mutum mai hankali musulmi na kirki ya sa abin da yake, ya sa abin da ya kamata. To wannan ne yasa za mu ɗan kawo kaɗan daga cikin wato abubuwa ko kuma sabubba wanda yake sanya mutum ya tabbata akan addini. Wataƙila kuma na roƙo Allah ya sanya wannan abu ya zama ta hujja a gare mu ba a kanmu ba. Sababi na farko, yan uwa musulmi, da zai sa mutum ya tabbata akan addini shine abu na farko ma mutum ya san cewa yana buƙata, yana tsananin buƙata zuwa ga ya san abin da zai sa ya tabbata akan addini, ya ma san wannan ma tukunna. Kaga wanda sai wanda addini ya dame shi kenan ma. Mutum ya san ma cewa yana da tsananin buƙatuwa zuwa ga menene, ya dinga bibiya, ya san abubuwan da zai ƙara tabbatar da shi akan addini. Saboda al'amarin tabbatuwa akan addini wato al'amari ne wanda yake ɗamfarwa da zuciya. Zuciya dai wannan dai wanda Annabi ya ba mu labarinsa ko ce ala inna fil jasadi mudgha, ko ya ce idza saluhat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, ku sani a cikin jikin ku akwai ta tsoka. Tsokan nan in ta gyaru ta yi kyau, to jiki gabaki ɗaya ya gyaru. Idan tsokan ne ya lalace, to dukkan jiki ne gaba ɗaya ya lalace. Idan tsokan ne ya samu matsala, to shine zaka ga mutum babu maganar tabbatuwa kan addini. Idan tsokan kuma ta yi kyau, to zaka ga duk irin juyin juyin hali da za a samu, zaka same shi a tabbace yake akan addininsa. To kaga kenan al'amarin tabbatuwa akan addini, uwa musulmi, yana da alaka da zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun ga zuciyar ɗan adam wato yana da tsananin yanzu yanzu na zai juya, yanzu yanzu zai juya, zai canza. Yadda ka san idan ruwa aka sa ci a tukunya ya tafarfasa, ina inda wato tafarfasa ne ke daga marfin tukunya ya juya shi, to haka abin yake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mutum ya dinga jin cewa karkacewa daga addinin Allah, wannan filin ɗin cewa kana buƙatan ka san abin da zai sa ka tabbata akan addinin Allah, idan mutum ya same shi, to an samu mataki na farko. Saboda da yawa a yau fa wasu ba su ma gane cewa wato al'amarin addini shi ya kamata a sa gaba a komai. Addini zamanto shi ne a gabanka a komai. Da yawa wasu na kawo al'amarin duniya tukunna. Shi yasa ko me za ka faɗa, ko me za ka faɗa kan al'amarin addini, a riƙe addini ai kaza, sai dai shi ya saurare ka kawai. Amma wanda shi abin ya dama, to zai mai da hankali a wannan. Allah subhanahu wata'ala, ku ji abin da ya faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi suratul Isra Allah na ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Allah ya ce wa manzo Allah, da ba dan mu da muka tabbatar da zuciyanka ba akan addini, Allah ya ce kana gab ka karkata zuwa ga wayannan mushrikan. Allah ya ce ni ne kawai na tabbatar da zuciyanka akan addini, na tabbatar da kai akan sa. A wannan ne yasa bayan wannan ayan, kamar da Imam Qatada ya kawo cikin bayaninsa, bayan wannan ayan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara addu'a yana cewa Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ina cewa ya Allah, kada ka sa in dogara akan dabara na ko in dogara akan kaina ko da daidai da kyaftawan ido ne. Saboda annan annabi ya ƙara fahimta cewa lalle kam tabbatuwa akan addini wannan fa al'amari ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wani hadisi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ku sani zukatan 'yan adam, zukatan mutane gabaki ɗayan shi yana tsakanin yatsun Allah ne subhanahu wata'ala, yana tsakanin yatsun Allah mai rahama. Kuma matsayin zukatan mutane kakaf kamar zuciyar mutum ɗaya na wurin Allah subhanahu wata'ala. Bar ganin ma kamar ko ana da yawa mutane biliyan kaza da sauransu, ba su kai ko ɗigo a wurin Allah ba subhanahu wata'ala. Annabi ya ce matsayin zukatan mutane gaba ɗaya a wurin Allah kamar zuciya ɗaya ne, yana juya shi sanda inda yake so. Yanzu yanzu na Allah sai juya zuciya. Shi za ga wani zai waye gari musulmi, kafin ayyamanci kuma ya zama kafiri. Ba ruwan Allah, kuma ba mai tambayan Allah subhanahu wata'ala, la yus'al amma yaf'al. Wani kuma zaka gan shi ya waye gari kafiri, kafin yammaci Allah sai canza zuciyar nasa, sai kuma mumini, kuma ya mutu aka haka kuma ya shiga aljanna. Wani zaka same shi yayi shekara da shekaru akan aiki alkhairi, shekara 50, 60, 70, a daimini sai ga Allah juya zuciyar nasa. Wani sai ga ya ridda, ridda wannan da ka sani. Wani kuma ya yi shekara da shekaru akan barna, akan kafirci, ko akan shirka, ko akan wani aiki makamanci haka, addamin sai ga kuma Allah ya juya zuciyar nasa. To Allah shi yake jujjuya zukata, shi yake jujjuya zukata. Shi yasa mutum kullum ya riga roƙo Allah tabbatuwa, ya ƙara tabbatar da zuciyarsa. Yanzu ka duba yaushe aka tura wani clip, wani tsoho, ka duba tsohon mutum kusan shekara 80, wai shi ma yana cikin wanda aka kama da informant, shekara 80, wa'inda aka yi sanadiyan aka kama su, ina ga an ba da ko miliyan sha nawa ne, aka tambaye shi kai nawa aka baka, ya ce ko 100,000 ne, 100,000 cikin miliyan 10. Tsoho wanda ya kai shekara kusan 80, wai sai da kai shekarun nan da ya kamata ya fara shirya zuwa lahira, tun ma daga shekara 60 ma ko 50, wai kuma shi yanzu ya fara ya buɗe ya fara aikata aikin barna, wanda ga shiga shiga kabari, ga shiga ramin shiga kabari. An ji ma kila wanda ke matashi kila na sa da kila zai ƙara wasu rayuwa a duniya. Shekara 80 a duniya malam. Kaga san da ke shekara 50 kila bai wani abubuwan, bai ma san da shi ba. Lokacin da ke shekara 60 kila bai ma san da wani abun ba, har 70, ka duba wai sai da kai 80. Wa iyazu billah. Shi yasa yan uwa musulmi, yana daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu addu'o'in Alqur'ani, addu'a wanda Alqur'ani umurce mu mun ga yinsa, kuma addu'a ne bayan Allah. Allah ya kawo cikin Alqur'ani, Allah na cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, kada ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shiryar da mu. Kada ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shiryar da mu. Gashi addu'a ne muna ganin shi kaɗan, amma kuma addu'a ne wanda yake da ma'ana mai yawa, mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Domin da zarar zuciya ya karkace, shikenan fa. Amma idan Allah ya tabbatar da zuciyanka, komin juyin juyin hali, kana nan daram akan addininka, to sai a ce alhamdulillah. Na biyu ma wa min asbabi thabati al-iman sadiq, yana daga cikin sababba wanda yake sa mutum ya tabbata akan addini shine imani na gaske. Idan mutum ya ce ya yi imani da Allah, To wannan imani ya zama da gaske ne, ba na wasa ba. Allah ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Ya zama to da gaske kai practice ɗin addinin. Shi yasa Allah yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Shi yasa ma Allah yake cewa shi Allah yana tabbatar da, wato yana tabbatar da muminai da magana tabbatacciya a duniya da kuma lahira. Allah ce mumini wanda ya imani na gaske shine wanda zan tabbatar wa kalma na gaske, kalma tabbatacce a duniyar lahira. Ma'ana kafin ya bar duniya za ka same shi ya cika da imani, ya je kuma gaban Allah kuma cikin salin ali, ya iya faɗin la ilaha illallah kafin ya bar duniya. In aka zo kuma masa tambayoyin kabari, zai ba da amsan nan kuma ya tsira, Allah kuma ya tsiratar da shi. To Allah ya ce wa ke ba wani tabbacin? Allah ya ce mumini. To shi yasa imanin mutum ya zama to imani na gaske. Amma idan imani na munafinci ne, to fa Allah ba zai tabbatar da mutum ba. Wannan abin da mutum yake roƙo Allah, cika da imani, cika da imani, to idan imanin ka dama na gaske ne, to shine fa za ka samu wannan cika da imani. Amma idan akwai ƙarya a cikinsa, akwai yaudara, to babu lamunin cewa mutum zai samu wani ƙaunar thabit. Allah ka samu cika da kyau da imani. Idan muka koma cikin Bukhari, a ƙissan abin da ya wakana tsakanin Herakl da kuma Abu Sufyan, wannan sananne ne a tarihi. A lokacin da suke magana, yana tambayan Abu Sufyan game da al'amarin musulunci, game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin tambayar Herakl Abu Sufyan, yake cewa wai wannan mutumin da kake maganansa, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, wai shin idan mutane suka shiga cikin addininsa ana fita? In aka shiga cikin addininsa ana fita? Abu Sufyan ya ce la, ba a fita. Sai Herakl yake cewa lalle tabbas, ai kazalikal iman, ai wannan wato imani kenan. A duk lokacin da imani ya gwamutsu da zuciya, ya shiga zuciya, ya ratsa shi da kyau, to tabbatuwa yake, baya fita. Kaga ashe ma wanda ma ba musulmi ba ya fahimci cewa idan imani ya zauna a zuciya yana ƙara tabbatuwa ne, amma imani na gaske. Amma idan imani na sama sama ne, ba wahala kaga mutum ya watsar da addini, ba wahala kaga ya watsar da addini. Saboda haka sababin da ke sa mu ce ƙara tabbatuwa kan addini ya zama to mutum na da imani na gaske. Yana daga cikin sabubba na tabbatuwa kan addini, yan uwa musulmi, shine mutum ya zamanto ya kiyaye, ya tsare ayyuka na gari ko da ɗan kaɗan ne. In ka riƙe wani aiki mai kyau, wannan aiki mai kyau ka riƙe shi, ka nace masa ko da kaɗan ne, kada damuwanka ya zamanto da yawa. A'a, in kaɗan nan da ka riƙe ya zamanto ka damu ka dawwama a kansa, to sai ka gan cewa idan mutum ya dawwama akan aiki na gari, to sai ka galibi sai ga Allah kan sa mutum ya cika ka wannan aikin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wajen Allah subhanahu wataala shine aikin da mutum ya dawwama akan aiki mai kyau da ka dawwama a kansa, ko da kuwa wani aikin kaɗan ne. Yanzu misali, idan nafilan dare ne, tashin dare, Allah ya baka dama kana tashin dare, ko da raka'a biyu ne zaka iya kowane dare kafin asuba, ka riƙe shi. Ya fi a ce ka ɗibo takwas ko 10 ko kaza, da ka fara kwana ɗaya, biyu, uku, can kuma sai ka watsar da shi. A'a, Allah na son aiki nagari wanda mutum ya dawwama a kansa, to steadfast akan aiki. Sadaka za ka iya yi da iya gurgudu abin da za ka yi ciyarwa, to ya zama to ka dawwama a kansa. Kar ka ɗibo da yawa, can bayan kwana 2 kuma ka watsar. Saboda haka juriya da dawwama akan aiki nagari sababi ne na cikawa ko kuma sababi ne na tabbatuwa akan addini. To sai ka ga mutum Allah sai ya taimaka masa ya cika akan haka. Ya saba azumin Alhamis da misali Litinin da Alhamis, ya fi wanda ya ɗiba misali ya yi yau ya ajiye gobe, yau kuma bayan kwana kawai watsar. Shi wancan mai yi ko da ɗaya ma zai iya yi a wata, a sati misali, a Alhamis kaɗai zan iya yi, a ko kuma Alhamis da Litinin ɗin zan iya yi.
To duka ka dai dawama ka ake alkhairi. Allah kuma subhanahu wata'ala ya alƙawari akan hakan da yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Ma'ana da a ce wato mutane sun kasance suna aikata abin da ake musu wa'azi a kansa, suna aikata wa'azukan da ake musu, da ya kasance shi wannan shi fi musu alkhairi, kuma a kuma tabbatar da su kuma wato mafi tsanani wurin tabbatarwa. Wato kenan aikata abin da aka umarce ka kai kuma ka dawama kansa, shi ma dalili ne na tabbatar da kai akan wato addini. Sai abu na gaba, yan uwa musulmi, shine yin dubi zuwa ga Alkur'ani, wato kallon Alkur'ani da karanta shi da koyan shi, koyon Alkur'ani da kuma aiki da shi. Ko da yaushe ka sa kanka, in baka iya karanta Alkur'ani ba, ka yi ka koya. Ka sa kanka lokaci na koyon Alkur'ani. In Allah ya sa ka iya karanta shi, ka iya tilawansa da tajwidinsa, to sai kuma ka dawo wajen ƙoƙarin sanin ma'anonin Alkur'ani. Kar ka ce kawai ka san Qur'ani, a kila ka yi sauka shikenan, to ma'anansa fa ka san shi? Kaga wannan dole kenan sai kana zuwa makaranta, sai kana zuwa majalisai inda aka karanta Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani. Kada ka tsaya kai a wajen karanta Alkur'ani, shi ma ana so ka san menene, ka san ma'anansa. Yana daga cikin haƙoƙin Qur'ani a kaina, a kanka, a kanmu gabaki ɗaya. Bayan ka koyi Qur'anin, to kuma ana bin ka bashi kuma sai ka nemi iliminsa, sai ka yi sanin ma'anansa. Tun daga Fatiha ka koma irin ƙananan ƙananan surorin nan, kana bibiyan ma'anoninsu a hankali, a hankali, a hankali, sai ga Allah ya taimaka maka ka gama shi gabaki ɗaya. Sai ka shiga makaranta, ka zo na inda malamai suke, inda suke karantarwa, saboda ka san ma'anin Alkur'ani. Amma yan uwa musulmi, abin takaici ne a ce ka kai shekarun da kake a duniya a yanzu, 30, 40, 50, 60, amma a ce mutum har yanzu wani bai ma iya sanin yadda ake karanta Alkur'ani ba. Wallahi akwai abin ban tsoro, abin ban tsoro ne. Malamai suna wa'azin nan, kada ka kuskura ka koma ga Allah baka iya karanta Alkur'ani ba. Wallahi yana daga cikin abin da za a tambaye mu gobe kiyama. Yana daga cikin abin da za a tambaye mu gobe kiyama. Alkur'ani nan da aka saukar, ka nemi saninsa, ka nemi iliminsa, ka iya karanta shi, ka san ma'anansa, ka yi aiki da shi? Wannan tambayan kowa sai an yi masa fa. Kuma gashi kullum ana maimaitawa, tambayan da za a yi maka an baka expo tun daga duniya. Kuma ka san tambaya, in aka ce za a ma tambaya akan abu, ɗaya cikin biyu ne, ko ka ci ne ko ka faɗi. Kuma shi lahira ba kamar duniya ba ne. Ƙila duniya, ƙila in an kai jarabawa ka faɗi, za ta ƙila za ka yi carry over, ko kuma ce za ka repeat ɗin class ɗin, ko a maimaita maka jarrabawa. Amma shi al'amarin Allah subhanahu wata'ala, da zarar an yi maka tambaya mutum ya ce a'a, to mutum ba ya san sauran. Eh, aljanna kenan, a'a kuma to ɗayan hanyar kenan. Allah ya kare mu. Saboda haka Alƙur'ani, yan wa musulmi, karanta shi, a koye shi, kuma a yi aiki da abin da ke cikinsa, wannan yana daga cikin mafi girman sabubban da ke sa mutum ya tabbata akan addini. Saboda Allah ma ya faɗa, Allah ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Qur'anin da Allah ya saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa cewa na saukar maka ne, na saukar maka a haka saboda in ƙara menene? Tabbatar da zuciyanka, tabbatar da zuciyanka. To kaga in har Annabi Allah ya faɗa masa haka cewa Qur'anin da aka saukar masa dalilin da yasa ya ƙara tabbatu akan addini, to ina kuma ni, ina kai? Musamman kuma a irin wannan lokacin da fitintunu sun yawa, wanda ni da kai muna tsananin buƙatuwa zuwa ga abin da zai ƙara tabbatar da mu akan addini. Jama'a, mu karanta Alkur'ani, mu koma ga Alkur'ani, a dinga study din Alkur'ani, a dinga sanin ma'anonin da ke cikinsa, darussan da ke cikinsa. Yau ko a rana kullum ka ɗauki aya ɗaya, kai kowane sati ma, a ce kowane sati ka ware wa kanka. In Fatiha ne baka san ma'anan Fatiha ba, daga yau ka ce to zan koma, ina so in san me ma'anan Fatiha, kuma kowace aya me yake karantarwa, wani saƙo yake so isar. Ka gama da Fatiha, ɗauko ƙananan surori da kullum gasu ana karantawa a salloli limamai, Alam tara kaifa zuwa Nasi, ɗauke shi ka san bayanan waɗannan surorin.
Ka nemi lokaci ka yi haka, yan uwa musulmi, kafin fa rai ya halinsa, saboda tambaya ne yana jiran kowa, wallahi kuma sai an bada amsa. Kada mu yi wasa da shi. Qur'ani nan da Allah ya saukar ba kan duwatsu ya saukar ba, mu mutane dan mu karanta shi ne mu yi aiki da shi. Kai, Allah ce da dutsen ma aka saukar mawa ma, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. To balle kuma dan adam ne mai hankali. Allah ba mu ikon yi. Sai sababi na gaba daga cikin abin da ke samu ce tabbata akan addini, yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala. Yawaita ambaton Allah, yawaita ambaton Allah. Azkarus sabah wal masa, zikirorin da ake da safe da na yamma. Zaka fita daga gida, zaka shiga, zaka kwanta, ka farka, zaka shiga bayi, zaka sanya tufafi, zaka hawa abun hawa, kana kan tafiya, ka zo hawa, ka zo gangara, ka duk wani motsi na rayuwa sai da addini ya tsara mana addu'ar da zaka yi. Duk wani motsinka da ka sani, musulunci sai da ya tsara maka. Hatta takun da zaka yi zuwa masallaci, akwai abin da ake so ka faɗa har ka shigo masallaci. Ka zo shiga masallaci, akwai abin da aka ce ka faɗa. Za ka fita, akwai addu'a aka ce ka yi. Ka koma gida, an ce ka yi addu'a kafin ka shiga. Har kasuwa in za ka shiga, akwai addu'a shigan kasuwa. Tufafi in za ka sa, akwai addu'a da za ka yi. Kai, kaddara ma baka komai, shi ma an ce menene? Ka yawaita ambatan Allah. Annabi ce kalimatani khafifatani ala lisani ko thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ce wanda ya faɗa so 100 a rana, ku duba fadar da ke cikin sa, za ka kare ka daga shedanu, za ka kankare maka zunubai 100, a ɗaukaka darajanka 100, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Subhanallahi wa bihamdihi. Yawaita ambatan Allah. Kuma wallahi an wa musulmi, duk mutumin da yawaita ambatan Allah, zaka ga Allah kuma na kare shi. Irin ɓace-ɓacen da ake a wannan lokaci, kaga mutum kawai kafin a waye gari ya bar, ya saki addininsa. Allah zai kare ka, Allah zai kare kuma daga sharrin mutane. Gashi na mushahid muna gani, ko al'amarin kidnapping ne da ya yawa, nawa ne suke shiga hannun su, kaga kuma hanyar ambata Allah ko Allah sai kuɓutar da su. Musamman waɗanda suke yawa ambata Allah, sai kaga Allah ya sa musu wani natsuwa, sai gama ba za su tada hankalinsu ba. Ko ta biyu Allah kwanaki da ake tattura bidiyon ta, ita ma ta shiga hannun waɗannan miyagun mutanen, babu abin da take faɗi face ambata Allah kawai. Sun yi, sun yi tabari ta ƙi, har ma wani yake cewa ke abin da ke faɗi bai zai kuɓutar da ke ba, bata saura ba, haka ta ci gaba da yi. Kuma da ikon Allah kuma ba su tafi da ita ba, ta kuɓuta. Kada mu raina ambatan Allah subhanahu wataala. Mu da Allah ya ba musulunci da alkur'ani da karantar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana komai. Amma sai dai matsalar shine da yawa ba san darajar yin abin ba. Wani makile yana yi kuma yana da shakka, ana yi ana contemplating, hanya kuwa, hanya kuwa. To saboda haka ambaton Allah shi ma sababi ne babba na tabbatar da mutum wato akan addini. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ce ku saurara, da ambaton Allah zukatan nan, zuciya ne ke samun natsuwa. Kuma da zaran zuciya ya samu natsuwa, me ake faɗa ma kenan? Duk wani irin guguwa da zai taso, Allah zai natsar da kai, zaka gane ina ne daidai, ina ne ɓata, ba za ka sauka daga layi ba. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duk wani rudin mai rudi, shubuhohin da ake kawowa, sai ka ga Allah ya natsar da kai. Duk wani hanyar haramu ko mene, Allah zai kakkaɓe maka gane wane ne gaskiya, saboda akwai natsuwa. Me yasa kuma ka samu natsuwan kuma? Saboda yawaita menene? Ambatan Allah subhanahu wataala. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, wuje ku duba wurin yaƙi ma kenan fa. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Allah ce ya ku suka yi imani, duk sanda kuka haɗu da makiya wurin yaƙi na ake magana, kun haɗu da makiya kafirai wajen jihadi, Allah ce ku tabbata. Baya kun tabbata kun samu natsuwa, me next thing? Allah ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To sai ku yawaita ambatan Allah, tabba za ku samu cin nasara. Ashe kenan duk sanda ka tunkari makiya ko wasu suka saka a gaba, malaka yi wata ambatan Allah. Ko da mutum kullum ka gashi gaban ka ya faɗi, ba ka iya ka fuskance shi, an ce ma mutum mugu ne, mai sharri ne, Kila ma ya ce ma zai nemi zai ga ƙarshen ka. Malam, ka ɗan yawaita ambatan Allah, kuma ka samu natsuwa zuciyanka, kuma ka samu yaƙin cewa Allah na tare da kai. Ba abin da ɗan adam zai yi maka sai da abin da Allah ya rubuta. Ka samu natsuwa. Na daga cikin sababba na tabbatuwa akan addinin uwa musulmi, ya zama to mutum yana taimakon addinin Allah, masu taimaka ma addinin Allah. Ka shiga layin waɗanda suke taimakon addini, ka shiga layin waɗanda suke ƙara yaɗa addini. Taimakon addini Allah ya bayyana shi a cikin Alkur'ani. Allah ce in tansurullaha ko yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah ma zai taimaka muku. Ba taimako kaɗai ba, sai ce me? Wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiganku. Shine abin da muke nema dama, tabbatar da mu akan digadigai, ya tabbatar da kai akan addini. Duk mai yawan taimakon addini ta hanyar taimaka ma bayin Allah, ta hanyar ciyarwa in mai arziki ne, ta hanyar ƙoƙarin yaɗa addini, spread ɗin musulunci, ta hanyar kafafen watsa labarai, ya amfani da dukiyarsa a yaɗa addini, yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar kare mutuncin malamai, shi ma taimakon addini ne, ta hanyar son mutanen wanda suke ƙoƙarin riƙe addini, son su ma shi ma taimakon addini ne, duka gabaki ɗaya. Kai ka dinga kyamatan abubuwan da ke zuwa daga ɓangaren kafirai da kafirai da munafikai, shi ma yana daga cikin Nasruddin. Duka wayannan gabaki ɗaya, duk wanda yake yi, to Allah shi ma ya bashi lamunin cewa zai taimaka masa kuma zai tabbatar da shi akan addini. Ku je ku duba ku gani, duk mutum da kuga yana yawan taimakon addini, duk inda harkar addini ya taso ko harkar mutane masu neman al'amarin taimako addini da sauransu, nan da nan ya kai gudunmawa, to ka bincike mutumin, za ka same shi cikin natsuwa yake, kuma Allah na kare shi, kuma ana ƙara masa albarka a rayuwarsa da dukiyarsa har iyalansa ma. Daga cikin sababban tabbatuwa kan addini, yan uwa musulmi, shine an-nazru fi haqiqati dunya. Mutum ya san ko ya kalli haƙiƙanin duniyan nan ma kanta da muke cikinta, ya san cewa duniyan nan duk abin da ka sa a gaba fa mai karewa ne, inda a duniya ne. In kana tunanin cewa za ka wurgi da addininka, mutuncinka, saboda ka samu wani abin duniya, to wannan abu baka san zai ƙare. Daɗi ne lokaci kaɗan, daɗi ne wanda da za a baka da shekarunka ma kaɗai, daɗi ne ba za ka ɗaga jin shi ba. A ce a baka abin da ka tara na haramun, a ce za ka yi shekara 200 kana cin shi, kai karan kanka za ka gaji da duniya. Kasancewa ita duniyan kanta mai karewa ce. To don me za ka sayar da addininka, ka sayar da mutuncinka, ka yadda ka yi wurgi da addininka da ka zama mushriki saboda an ce ka samu abin duniya, don za a baka wani abin duniya, don nemo wani kujerar mulki, ko don kana so ka tabbatu akan kujerar nan, a ce ka yi shirka, ka yi kaza, ka yi kaza. To wannan abin ma ai aka baka da shi ma, kai da kanka zaka ci ka gaji da shi. To ka fahimci duniya a haka, to wannan zai ƙara sa ka ce kai, ai gwara riƙe addini na kawai, gwaran tabbata akan addini. Duk wani juyin juyin hali, duk wani shawaran za a kawo maka a karkatar da kai daga addininka da wani abin duniya ya samu, za ka ce a'a, ka zaɓi tabbatuwa akan addini. Me yasa za ka faɗi haka? Don ka fahimci haƙiƙanin duniya. Yanzu kamar muka faɗa ɗazun, wannan bawa Allah ɗan shekara 80 a ce wai yana informant, naira 100,000, 100,000 ma daga nan zuwa nan ya kashe shi fa. Yanzu buhu shinkafa na ake sai da shi yanzu ma kusan 100 da wani abu ne ko ya ma ƙare a nan. Amma kuma ya yarda da wannan kuɗin a kashe rayuka. Rayuka nawa za a kashe ta dalilinsa? Saboda informant ɗin sun zama mana wato bala'i da musiba cikin al'umma yanzu. Sun zama mana bala'i da musiba. Ta dalilinka rayuka da yawa za su sarwanta, kuma Allah ya mutum tambaya a kansa gobe kiyama akan kuɗin da kuma ba za ka ji daɗin shi ba. Sai abu na gaba da ke sa mu ce tabbata akan addini shine yin dubi zuwa ga magabata, rayuwar magabata, mutanen kirki, annabawa da sauransu. Ka kalli rayuwansu, mu kalli rayuwansu, Kai ka ɗauki Annabi ma sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, irin gwagwarmayan da ya da kuma wahalan da ya sha da kuma irin da Allah ya jarabce su lokacin musulunci na sabo sabo, irin yadda Allah ya jarabci manzo Allah da sahabansa akan wannan addinin, su madanni da kai mu samu addinin, wanda kuma dalilin su, dalilin wahalan da suka sha da jinin su da aka zubar da kashe su da aka yi, shi yasa ni da kai muke mura addini a yau. To koma kalli rayuwarsu, wani irin talla ne bayan musu ba na abin duniya, amma sun ƙi karɓa don kawai su watsi da wani addini. Sun ƙi duk wani abin da kasa ake bijiro mutum na abin duniya, an bijiro musu da shi, amma sun ƙi karɓa, sun zaɓi addinin ne. Kuma zaɓin addinin nan shi yasa fa ni da kai yau muke moran addinin. To dan me ma ba za mu haƙura ba? Ko da dan mutuncin kanka da 'ya'yanka da jikokinka, ka riƙo da addini, Allah maka alƙawarin zai tsare ma bayanka. To kallon wato rayuwar magabata zai ƙara sa zuciyarmu ya ƙara tabbata akan addini. Ku duba abin da Allah ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Hud. Allah ya ce: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma yuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin." Allah ya ce muna kissanta maka kissoshi waɗannan magabata annabawa. Wato shi kanshi annabi ma Allah na kawo masa kissoshi annabawa saboda annabi ya ƙara samu menene? Tabbatu a zuciyarsa, ya samu tabati addini. To annabi kenan. To kaga mu ma sai mu kalli rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na kusa da ƙarshen, uwa musulmi, na daga cikin abin da ya sa mu ce tabbatu akan addini, barin sabo da zanubai, manyan su da ƙananan su. Annabi ya faɗa, ya bayani a wani hadisi mai tsawo wanda ma'anansa yake cewa shi zunubi, duk wanda kaga yana rena zunubi, misalin shi kamar misalin waɗansu mutane ne wanda suka haɗu a daji, wanda suna da abincin da za su dafa. Sai aka ce ga abinci za mu dafa, babu abin da za mu hura wuta da shi. Sai ce kowa ya banzama cikin daji zai kawo wato ɗan ice, nemo ice. Wanne ya kawo kara ɗaya, wanne ya kawo ɗaya, wanne ya kawo ɗaya, wanne ya kawo biyu, wanne ya kawo uku, sai a haɗa. Annabi ce da wannan tarin da aka yi da shi za a dafa menene? Wani abinci har ya dahu. Ka duba ɗaya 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 har ya haɗu. Haka na zunubai suke. Idan mutum na ganin cewa zunubi ai yau ne kawai, ai wannan zunubi ai tunda ba kaba'ir ba ne, ai tunda ba shirka ba ne, ai tunda ba kaza ba ne, ai wannan ɗaiɗaikun da kake shi yake haɗu ya zama ka bala'i ai. To shi za annabi ce kada mu ce kuskura ya rena zunubi. In aka ce kaza addini ya hana, a bar shi kawai, a manta da shi. Sannan kuma yana daga cikin sabubba da ke sa mu ce tabbata akan al'amarin addini shine mutum ya lizamci duk inda mutanen alkhairi suke. Duk inda mutanen alkhairi suke ka lizamce su, duk inda mutanen sharri suke ka nisanci wannan wurin. Kullum a same ka wajen Allah ya ce, manzon Allah ya ce, inda ake karanta Alkur'ani, wajen wa'azi, makaranta, ya zama to abokananka su ne malamai ko ɗaliban ilimi. Kullum a same ka cikin mutanen kirki, to yana taimakawa mutum ya tabbata cikin addini. Amma idan ka kalli gefenka jahilai ne, 'yan son duniya ne, kila saboda ko mukaminka, a kila ko kai sanata ne ko gwamna ne ko kaza ne ko kaza ne, kalli na gefe da kai, wani irin mutane ka tara. In ba mutane kirki ba ne, ba masu ilimi ba ne, ba ɗaliban addini ba ne, ba masu ƙoƙarin yaɗa addini ba, to wallahi ka bi a hankali. Za ka ƙarshen shi waɗanda suke so su faɗi abin da kake so ne don kai musu abin da suke so. A ƙarshen, uwa musulmi, daga cikin sabubba da ke sa mutum ya tabbata akan addini shine mutum ya bar zalunci. Kada a same ka cikin azzalumai, sawa'un cikin waɗanda suke danne haƙoƙin mutane, haƙƙi, haƙƙi, haƙƙi na jama'a da aka ce ka bayar, to kar a same ka ka riƙe ka danne na wani. Kar a same ka. Ko ka shiga cikin ka taɓa mutuncin wani ko da baki, ta hanyar cin nama mutum ko zagin shi ko ci masa mutunci a bayansa, sawa'un shugaba ne ko malamai, sun an fi sauƙin ci musu mutunci a yau da malamai da shugabanni. Yanzu yanzu nan za a ci musu mutunci, a zazzage su. Duk wani posting ma aka kan malami ne ko wani shugaba, ɗan yanzu yanzu za a tura shi. To kada ka samu kanka a cikin irin mutanen. A kiyaye zalunci, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti Fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da muminai ne da kalma, magana, zance tabbatacce a rayuwar duniya da lahira. Amma sai ce me? Wa yudillu Allahu zalimin. Amma Allah zai batar da azzalimai. Shi azzalimi bayan za ya cika da kalma tabbatacce. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah yana aikata abin da ya ga dama. Saboda haka da wannan ne, uwa musulmi, a takaicen takaitawa, sabubba kenan muka ji waɗanda za su taimaka mana in muka riƙe su da duba su da aiki da su, za su taimaka mana wajen tabbatuwa akan al'amarin addininmu, wanda muna tsananin buƙata zuwa gare su, musamman a wannan zamanin da fitintunu sun yawa. Wani saboda abin duniya sai watsa da addininsa, mace ta sayar da mutuncinta wai saboda al'amarin duniya, wani ya shiga harkan bokanci ko sihiri ko tonon kabari ko shan jini saboda neman abin duniya. Ga sunan abubuwa da dama ba iya faɗin, suna da yawa. Saboda haka uwa musulmi, Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan al'amarin addini. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.